Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daraja ɗaya, kashi na huɗu. A wannan lokacin ne kuma Hajiya ta soma jifan Aisha da baƙaƙen maganganu, har take kiranta da juya. Ranar farko da ta ambace ta da juya, a hargitse ta ƙarasa ga yayarta Rashida. Ita kanta anta amarya kalmar ta yi mata ciwo, ta hau bambamin faɗa. Duka duka yaushe aka yi auren ma? Haka ta hau faɗa a fusace kafin ta haƙura ta yi shiru, ganin tana ƙara tada wa ƙanwata hankali. Nan kuma ta shiga binta da nasiha. Sai ya zama da duk sanda suka zo Kaduna ba su da sukuni a wajen Hajiya Zakiya. Gaba ɗaya ta bi ta takura wa kowannensu akan rashin haihuwa. A cewar ta babu abin da ta buƙata sama da ɗora idanunta akan jikokinta. Aisha tun tana dauriya har ya zo ta kasa, har ma takan yi kuka sosai a gaban Mustapha. A duniya babu abin da Mustapha ya tsani gani kamar zuba hawayenta, a nan hankalin shi zai tashi. Manyan asibitoci na Kano da Katsina babu wanda Mustapha bai kai Aisharsa ba, sai dai magana ɗaya ce, ba za ta haihu ba, sai dai ko wani ikon Allah tunda babu yanda ba ya yi. Yakan ɓoye abin da likitoci suka ce gare ta, don kuwa san ba ta da labari. Ɓoye dukkan takardun yake yi, yakan shiga ban ɗaki ya kuka ba don komai ba sai don tausayin Aisha. Ta ina zai so mu sanar mata da wannan mummunan labarin? Bayan shekara 2 aka yi auren Khalifa da Sauda. A wannan lokacin sun gama karatunsu, haka nan bautar ƙasa. Shi kuwa Mustapha likafa ta ci gaba, don kuwa ya ƙara zama wani hamshaki. Kusan shine ƙarfin bankin su. Don kuwa babu kunya ko tsoron Allah Khalifa kan tambaye shi ko kuma ya nuna masa rashin sa a fili. Ko kusa Mustapha bai ɗauki hakan da yake mishi a matsayin wani abin daban ba. Face na cewar ya riƙe shi ɗan uwansa. A wannan lokacin Khalifa ya kasa samun aiki, haka nan shi ma Ismail ɗin. Duk da takardun Ismail sosai ya fi na Khalifa kyau, sai dai a wannan lokacin samun aiki ya yi wuya sai idan kana da hanya. Wannan yasa tun kammalawa suka bi shawarar Malam Zakari suka kama sana'a. Khalifa na bin sa zuwa kasuwa, yayin da Ismail ya ƙara ƙaimi wajen aikinsa na yin kujeru da gadaji. Bikin ƴar gatan Inna sosai an yi shagali daidai da talaka. Ismail shine ya bajintar wajen yi mata gado da kujeru. Haka nan Inna ma dukkan tattalin da take na kuɗaɗe sun ƙare akan siyan kayan kicin da sauran shirgin mata. Ita kanta Gwaggo Maryam bata ɗauki Sauda nan kusa ba, dan bata mata kallon sarka sai ɗiya, sosai ta ba da tata gudunmawar. A nan bayan gidan za su tare, ɗan ƙaramin fili ne na Malam Zakari, da taimakon Allah ya samu a hankali ya kammala ginin ɗaki falle biyu, sai ban ɗaki da kicin, sai kuwa ɗan tsarkukun tsakar gida. Nan ya mallaka wa ɗan nasa duk dan Arfa wa juna asiri a zauna. Ranar da aka ɗaura auren kuwa, Inna ta ja tsaki ya fa a ƙirga. Tun Sauda na ji tana sharewa har dai ta gaji, ta miƙe daga kwancin da take ta dube ta. Inna ta kirewa. Inna ta zauna ta bar zirga-zirgar da take a cikin ɗaki. Wallahi ‘yar Inna ban so miki auren talaka ba, sai dai babu yanda na iya. Tunda kin ce kin ji kin kuma gani zaki zauna da Khalifa. Sauda ta haɗe fuska kaɗan. Haba Inna, sau nawa zan faɗa miki ni bani da matsala akan hakan, muddin ina tare da yayan Khalifa. Kuɗi a hankali zai yi ai. Inna ta dube ta cikin alamun rarrashi. Haba ‘yar Inna, ni me nace? To ki haƙuri, wai dama sha'awar auren mai kuɗi nake miki. Ba ki ganin matar wannan Mustapha? Yanzu ke bata burge ki ba dan Allah. Ji kayan jikinta, sannan ga wani mugun kamshin da yake tashi a jikinta. Wallahi da ta shigo gidan nan duk sai muka raina kanmu. Amma ba kuma ‘yar Inna. Ki gane ba wai ina kin Khalifa ba ne, sai dai ina faɗa miki burina ne. Na so a ce kina auren mai kuɗi ne ba inda zaki je ki wahala ba. Sauda ta taɓe baki. Naji, ki taya mu da addu'a shi ma zai yi kuɗin tunda yana da himma a kasuwa. In na ganin dai maganganun ba su ratsa ɗiyarta ba, yasa ta yi shiru. Dama har da maganganun da ta ji dangin baban Saudan suna yi ne akan auren talaka. Da kyar suka zo bikin, nan ɗin ma dan ganin kwaf ne. Babu laifi sun musu kare da ba su taɓa tsammata ba, don wasu cikin maza har ɗaurin aure sun zo. A daren aka kai Sauda ɗakinta, ta yi kuka da ihu da turjiya kan ita babu mai raba ta da innarta. Ta kankame inna ta ƙi saki, har sai da ta sanya inna kuka ita ma. Da kyar aka rarrashe ta aka janye ta zuwa gidan Malam Zakari. Nan ya haɗu da abokinsa suka yi mata nasiha mai ratsa jiki, kafin kuma a wuce da ita wajen ‘yan uwan mahaifinta. Ba da san ranta ba sai dan bayan da za ta yi. Dan suka yi mata faɗa daidai gwargwado kafin a miƙa ta gidan mijinta. Ranar tamkar su haɗiye junansu tsabar so da ƙauna. Tafiya ta yi tafiya har suka yi watanni 2 da aure. Babu laifi Khalifa na iyaka ƙoƙarinsa wajen ganin Sauda bata ga gazawarsa akan lamarinta ba. Sai dai ya so gajiya ainin, bai san cewa aure haka yake da wuya ba. Komai sai ka siya ka aje. Babu damar yi ciniki a kasuwa yana murna zai kashe abinsa. Sai ya dawo gida a ce babu kaza babu kaza. Rannan har ya gaji ya hau faɗa. Ke kan ban san irin ki ba wallahi. Haba, da me mutum zai ji a wannan rayuwa? Ko yaya mutum ya samu kuɗi a kasuwa babu damar ya zo sai a ce masa babu wannan babu wancan? To wallahi yau ko sisi ba zai fita daga aljihuna ba, sai dai ki san dabara yi. Saboda ta yi tsayi tana dubansa, ta kai ya cika mata ciki. Dama ta lura tun da ya so mace cin magani idan tana karanto mishi abin da ba su da shi a gidan, ta san za a kawo wannan gabar. Ita ma ta harzuƙo mishi. To sata kake son yi ne? Kana ganin dai yanda nake ƙoƙarin cancana duk abin da ka kawo kuma ya kankanta sa. Ya za ka yi da ni tunda Allah ya riga ya kaddaro maka aure na? Ai tunda ka aura ka kawo gidan wallahi ya zame maka dole ka kula da ni. Ya zaro ido yana huci. Ke ashe damun baki da kunya? Shine da rashin mutunci har abin ya zo kaina? Ya jinjina kaina mai riƙe ƙugu. Eh lallai, ai kin ga makwanci na dole ki kawo min kowane irin raini. To ko kin jawo kanki, babu abin da zan baki, kuma wallahi ki sa kafa ki fita daga gidan nan zaki haɗu da ni. Daga haka ya juya ya fice a fusace.
Ta zauna ta saman kujera tana hawayen bakin ciki, sai kuma ta yi kwafa ya za ta yi. Duk da ta gaji da cin farar shinkafa da mai da yaji, haka nan yau ma za ta haƙura ta ci. Ta tuno da innarta. Ta san su talakawa ne, sai dai daidai gwargwado innarta na matuƙar kulawa da ita. Takan yi mata abin da take so matuƙar tana da yadda za ta yi. Daidai da girki ita take zaɓen musu. Wata rana Ismail ya buɗe wuta, sai dai yanda ya shiga haka yake fita ba tare da sun ji ko sun gyara ba. Da kaɗan da kaɗan matsaloli suka soma yawaita tsakaninta da Khalifa. Wannan lokacin ya siyi babbar waya, haka zalika ya koma ga social media. Wata rana yana chatting ɗinsa ya dube ta. Wallahi na karasa ƙaddarar da ta kai ni kwaso ki. Duk ga kyawawan mata nan birjik a duniya, dan Allah zo ki ga wannan bebin. Sauri da ke ƙoƙarin kama tashar rediyo da tsaya cak ta dube shi idan ta saka kawo ruwa. Ita kam Allah ya jarabce ta da san Khalifa, sai dai ta so gajiya da kalar wulakancin sa gare ta. Ta kawo da kai daga hasken wayar da yake nuno mata. Yanzu ma bata ɓaci ba, ai sai ka auro su, ni kuma ka jefa ni a matsayi. Dan shiƙyanci ya kwashe da dariya game da janyo ta jikinsa. Duba nake yi ‘yan mata na ba zan ƙara ba. Ba ki gani yadda yake da kyawun sura? Wallahi samun mai irin ƙira ki da kuma wannan mara sunan sai an tona. Ta hau fuske fuske tana ƙoƙarin ƙwace jikinta daga gare shi. Ya kankame ta yana ci gaba da zuba dariya. Kawai sai ta fashe da kuka na bakin ciki. Khalifa ya rena ta, ya ci sa'a tana mugun sansa ne kawai, amma da ba za ta ƙara zama da shi ba. Kasancewarsa mayaudari na gaske. Haka da lallami ya yaudare ta har sai da ya kai ga susuta tunaninta. Ya mantar da ita ɓacin ran da ya kunsa mata, ta ji ta a nan duniya ba ta da sauran damuwa. Allah yana shaida tana matuƙar ƙaunar Khalifa, wannan ne babban dalilin da yasa ba ta ganin laifukansa. Aka yi haka ta wuce, sai kuma ya tsiro da kaiwa dare idan ya fita, sai ya wuce ƙarfe 11 bai shigo mata gida ba. Haka nan idan ya dawo ba shi da aiki sai hira a waya. Da zarar ta yi magana sai ce idan ya zauna gidan me za su ci. Ƙarshe dai ta ga ba za ta juri wannan ba, ta taka har wajen Gwaggo Maryam ta sanar mata. Sosai ya ga ɓacin ran iyayen nasa, jikinsa kuma sai ya sanya watsar da wannan. Gaba ɗaya zama wani irin ɗan fafa da ƙarya, koyaushe a cikin sutura, a haɗe cikin shadda jis a tsuke ana zuba ƙamshi a fita duk yammaci. Ita dai Sauda ba ta da damuwa, ganin zuwa lokacin ya canza mata yana sakewa da ita, su sha hira har da dariya. Soyayyarsa kuwa kamar ana ƙara zuba mata, musamman idan ta ga ya matso kyawun nan nasa. A wannan yanayin ne ta soma laulayin ciki, koyaushe cikin amai da bacci. Hankalinsa tashe kai ta asibiti, don cikinsu babu wanda ya san na menene. Ai kuwa likita ya ba su tabbacin tana da ciki wata ɗaya. Labarin san bai yi wa Khalifa daɗi ba, a ganinsa duka duka nawa yake da har za a ce ya zama baba. Wannan ai bai yi ba, a cewarsa kenan. Suna shiga gida ya hau fatali da duk abin da ya gani a gabansa, yana tsaki. A wahala Sauda ta ɗago idanunta ta dube shi. Wai yayi Khalifa menene haka? Ya durƙusa gabanta yana magana yana ɗago mata tafin hannu. Look Sauda, ni fa gaskiya ban shirya haihuwa yanzu ba. Ki yi tunani mana. Yanzu ma muna mun biya muke ɗawainiya da kanmu, balantana a ce mun ƙaru. A gani na mu zubar da cikin nan mu yi planning. Tunda kina haihuwa ai ba matsala. Nan gaba idan muka samu kuɗi yadda ya kamata sai ki ta zubo min ƴaƴan. Ta bi shi da mugun kallon da ba taɓa masa irinsa ba. Ka ce me? Na zubar da ciki na fa yayi Khalifa. Ta girgiza kai. Wallahi ko shege kaman ba zan zubar ba, balantana kuma ɗan sunna. Ya riƙe kai da alama ya ɗau caji kafin ya saki. Ya riƙo dukkan tafin hannuwanta yana murzawa. Naji na ji. Na san irin san da yake min Sauda. Sai dai ina son ki dubi wannan san ki tausaya min mana. Abin zai min yawa. A shekaruna da kuma ƙarfi na a ce na so ma tara yara. Ba ni da kuɗi, na fi son na yi kuɗi na. Ta fuske hannunta daga cikin nasa kafin ta miƙe tsaye tana kuka sosai. Ganin haka shi ma ya miƙe, zai riƙo ta ta yi saurin ja baya. Kar ka taɓa ni, na fahimci irin san da kake min Khalifa, jikina kawai kake so. Banda wannan babu wani abu da kake buƙata tattare da ni. Ba zan iya zama da kai ba duk da irin san da nake maka. Ka je ka zama ƙaruna ma ƙarshen kuɗi. Daga haka ta kama hanya za ta fita. Ya sha gabanta sannan ya rungume ta a jikinsa. Babu laifi yana son ta, sai dai ya riga ya san san da take mishi yarin jayi nasa sosai. Ya soma magana da muryar rarrashi. Ki yi haƙuri ba zan ƙara ba ya wuce. Ya yi ta lallaɓa ta ba dan ya so hakan ba, ƙarshe ta haƙura. Babu irin yunƙurin da bai ba akan ya zubda cikin, amma Allah bai aminta da hakan ba, har ya shiga watanni 8. A cikin haka ne wata rana Khalifa da Ismail suka kai wa Mustapha ziyara a Kano gidansa. Bisa matsawar Mustapha akan lalle na fushi da rashin zuwansu gidansa tun bayan tarewarsa da suka zo. Wannan yasa ya ɗauke musu wuta, ya daina neman kowannensu. Ganin haka yasa Ismail ya ce su je mishi zuwan bazata. Hakan kuwa suka yi, suka shirya da wuri har Nasir suka kama hanya. Sanda suka iso yana shirin faka motarsa a wajen fakin, ya ga mai gadi ya ƙara wangale ƙofar gate ɗin gidan. Ya fito ya tsaya yana mamakin ganin motar Nasir. Sai kuma ya washe baki yana mai cike da mamaki yana mai nufo inda suka yi fakin. Su ɗin ma banda dariya babu abin da suke yi. Ga Khalifa kuwa a sanye yake ganin irin daular da Mustapha yake ciki. Ga wani uban kyau da ya ƙara da murjewa irin na amshakan masu kuɗi. Gidan an ƙara gyara shi an canza fenti. Kai ka ce sabo ne ba wanda suka taɓa zuwa ba. Ya ba su hannu suka cafke, ƙarshe ya ƙarasa da rungume su cike da tsananin murna. Irin wannan ba zata haka, ya faɗa yana dariya, tafin hannunsa rungume da na Ismail suna dariya. Ni ne na hana a sanan maka, dama mun zo neman afuwa tunda an ɗauki fushi da mu. Cewar Ismail suka ƙara darawa har Khalifa wanda ke waige-waige na ƙarewa gidan kallo. Ya ja su suka shiga, falon sai ya kai su, Khalifa duk ya susuce, faɗi yake, man, kana hutawa san ranka, baka da matsala wallahi. Shi dai Mustapha dariya kawai yake yi, kowa da matsalarsa Khalifa, kai dai ka ga mutum kawai yanda Allah ya ajiye shi. Suka jinjina kai, ya wuce don kiran matarsa.
Tare suka shigo, ta sha ado, ta sanya wadataccen mayafi. Khalifa ya dube ta, komai na suturar jikinta mai tsada ne, sai uwar ƙiba da ta mulka. To me zai dame ta, gida daga ita sai mijinta suna cikin daula suna shanta. Khalifa bai ƙara susucewa ba sai da ya ga irin kayan kwalam da makwalashe da aka shirya musu. Yana da gasar ransa, yana yi yana zuzuta irin girkin Aisha mai daɗi suna dariya. Mustapha har da ɗaukar cokali wai zai kara mishi a baya, ganin yana santi. Khalifa ya ga arziki ya kuma ga yadda Mustapha ke facaka da ita. Wani ba shi da matsala a cewarsa. A ranar suka so komawa, amma Mustapha ya ce ba su isa ba. Daman Khalifa baya so ya ga isar tasu, ya fi son su kai ga kwanan. Ai kuwa sun kwana cikin AC. Haka dai har washe gari suka zagaye Kano, sannan suka kamo hanyar Kaduna. Bayan ya jiƙa aljihun kowannensu da kuɗi, Khalifa ya ɗauki hotunan gidan san ransa. Khalifa wanda kiran Mustapha ba shi da matsala da kuma santin gidansa babu abin da yake nanatawa a motar. Har Nasir ya gaji ya amsa. Ka daina faɗin haka Khalifa, babu wani bawa a duniya da ba shi da matsala. Mustapha yana fama da damuwar rashin haihuwa. Abin akwai tausayi a ce har shekaru 6 da aurensu ba su haihu ba. Babban abin damuwa bai wuce da Aisha ke fuskantar ƙalubale daga ƴan uwan Mustapha ba. Shi kuma ba shi da niyyar auren wata. Dan a ce wasa san da yake wa Aisha ba zai bar shi duba wata macen ba har ya aure ta. Akan wannan matsala har ƙasar waje suka je, sai dai ba nasara. Duk yanda ya so ɓoyewa Aisha sai da ta gano cewa matsalar daga gare ta take. Ƙarshe ma haƙura ta yi, babu yanda ba ta yi akan sai ya ƙara aure ba, sai dai fir ya ƙi aminta. Gaba ɗaya jikinsa ya sanyi don tausayin Mustapha. A ɓangaren Khalifa ko shiru yayi yana tunani, daman wannan zai iya zama babban matsala? Shi gashi nan ma ba haihuwa yake so ba, amma a duniyar wasu shi suke buɗa. Lallai kowa da irin tsarin rayuwarsa. Allah sarki, Allah ya kawo musu masu albarka. Idan da rabo sai kaga an haihu. Cewar Ismail kenan, daga haka suka ci gaba da tattauna matsalolin rayuwa. Har dai suka koma hira sosai da dariya abinsu. Tun bayan komawa su yake zuba wasu da hira game da daular da ya hango a gidan Mustapha. Sosai ita ma ta saki baki tana ji. Ya nuna mata hotunan da baki ta saki tana duban sa. Yanzu ya yi Khalifa wannan daga gidan man ne? Yayi dariya, baki ga komai ba yarinya. Wallahi duk sai na ji na rena wannan dan akurkin gidan. Kuma kin san me? Ta girgiza kai baki sake tana duban sa. Matsalar sa rashin haihuwa, shi suke nema ido rufe. Ta yi wani irin murmushi, yayin da wasu kuma suke gudun ta ba, har suna ƙoƙarin ganin cikin ya zube. Ya shafi su kansa yana murmushi, wannan ya wuce. Ta gida kai ta ƙara ɓallar tufar da Aisha ta bayar a kawo mata. Irin wannan idan suka samu aka haifa musu ba ƙaramin buduri za a yi ba. Na tabbata uwar ɗan sai ta ga gata na fita hayyaci. Ya zabi da ya miƙe zaune bayan jin abin da ya fito daga bakin Sauda, har ya ɗan razana ta. Lafiya? Kalau. Ta ɗan taɓe baki ta cigaba da sha'anin gabanta. Misalin ƙarfe 12 dare, Sauda ta yi nisa cikin baccin ta yayin da gogon nata idanunsa biyu ya zurfafa cikin duniyar tunani. Har da ya gama kimtsawa zuciyarsa abin da ya ga shine daidai gare su. Ya tsinci kansa cikin tsananin nishaɗi. Ya kasa jurewa har sai da ya miƙe zaune so matashin Sauda. Cikin magagin bacci ta yi miƙa tana duban sa. Menene kuma ya Khalifa? Tashi mana kiji. Ta ja guntun tsaki da alamun gajiyawa kuma an katse mata bacci. Ganin haka yasa ya dago ta ya cicciɓo ta. Ta goce, ai na tashi ko? Ta miƙe zaune tana duban sa cikin bacci. Wai menene? Ya numfasa, diya mafita na samar mana. Ta dube shi duba na rashin fahimta. Ya tara numfashinta, ya zayyane mata dukkan abin da ya kulla. Ta dube shi a hargitse, sannan ta nemi baccin da ke idanuwanta ta rasa shi, sai kuma ta kasa magana sakamakon zafin da zuciyar take yi. Kawai sai ta rushe da kuka sosai. Yana ganin haka ya ruɗe, zai riƙo ta tafi gami da ja baya. Kar ka taɓa ni malam. Wallahi ya Khalifa ban san cewa baka so na ba sai yau. Ka ban mamaki yanda bana tsammani. Anya ko ba shashaye ka soma ba? Maganganunta sun tunzura zuciyarsa, sai dai kuma tunda shi ke nema dole ya bi ta sannu sannu ko dan ya kai ga cimma buri. Ya matso dab da ita, bai damu da yadda ta ja da baya ba ta ci gaba da shishshika. Murya ƙasa ƙasa ya soma magana. Ba za ki gane abin da nake nufi ba yanzu Sauda, ba kuma za ki gane irin so da ƙaunar da nake miki ba. Sai nan gaba za ki fahimta ki gane. Ba da wuma za ki ba fa, kuma ba zama irin na tattabarin mata da miji ba, a'a. Kawai wannan buƙatar ce abin dubawa. Ita ce hanyar da za mu bi mu ji daɗin duniyar mu, mu rayu irin rayuwar da kowane mai hannu da shuni yake yi. Ba na son abin da zai canza miki kyakkyawan launin fatar ki Sauda. Ina son mu rayu a wadace, ba wai cikin kunci da zafin talauci ba. Ki yi haƙuri, zan bar ki haka. Sai dai ina so ki amfani da kaifin basirar nan taki da ke ƙara ruwa wutar sanki a zuciyata. Ki gane irin san da nake miki da kuma alfanun abin. Ta kalle shi a hagunce kafin ta watsar ta kauda idanunta gefe gami da miƙewa tsaye da zuma bar masa ɗakin. Da hanzari ya riƙo hannunta ta fuske gami da yin baya. Ba dan taimakon bangon da ya dafe ba, da babu abin da zai hana jiri yin silar zubewa sa a ƙas. Kake fita, bari na bar miki ɗakin, ki haƙuri ki min adalci. Yayi magana a tausashe kafin ya sanya hannu ya ɗauki fulo ya fice. Ta zauna gefen gadon tana bin bayansa da kallo. Ko a mafarki ba ta taɓa cin karo da irin wannan lamarin ba. Ina aka taɓa haka? Anya Khalifa ba shaye-shaye soma ba? To ban da haka, ta yaya da hankalinsa zai yi wannan banzan tunanin? Man, ta faɗa da ƙarfi cikin zuciyarta kafin kuma ta cije labbanta na ƙasa tana mai jin tururi da ƙunar rai. Ko da a ce za ta aikata sarrin mijinta, ba za ta iya akan wannan mutumin ba. Shi ne dai wanda ta sani tun fil azal baya ƙaunarta. Hakanan ita ma bata taɓa ɗaukar sa a wani abin mutuntawa ba. Tsakaninsu daga harara sai kallon baka isa ba. Ko za ta zama wata abin nuni da kwatance, ba ta fatan a kira ta matan Mustapha, ballantana a ganta ɗauke da cikinsa. Kai?
Khalifa kam ya haukace da gaske, ya zama dole da su mai mishi doguwar addu'a ta salasainin dare. Nan take ta ji maƙogwaranta ya bushe, ba ta buƙatar komai a wannan gaɓar sai ruwa. Ga wani uban gumi da ke tsatsafo mata, duk da cewa akwai yalwar iska hadiri da har daga labulen ɗakin nata yake. Ta miƙe a sannu tana ambatan Allah. Ta shafa cikinta wanda ke ɓoye cikin doguwar rigarta ko cinya bata ƙarasa ba. Kanta ko hula babu sakamakon zamewar da ta tana cikin bacci. Hawaye suka zubo mata. Khalifa ya susuta mata tunani ya hargitsa lissafinta. Tana dafa bango ta isa tsakar gidan, kai tsaye cikin kicin ta shiga, duk tsananin iska da walƙiyar da ake yi har ma da yayyafi kaɗan kaɗan. Ta ƙarasa ta ɗauki kofi ta buɗe famfo ta tara, sai da ta shanye kofi biyu kafin ta ji daɗi. Tana ƙoƙarin komawa ɗaki ta ji an rungumo ta ta baya. A firgice ta juya da zuma kurma ihu ya hana ta. Shhh. Ni ne, I'm sorry Sauda, ki yi haƙuri dan Allah. Duk iya ƙoƙarinta na ƙwatar kanta ta kasa. Saukar ruwan saman ya sa shi saurin jan da suka shiga ɗaki. A nan ne ta samu ƙwanjin fusge jikinta daga nasa. Bai daddare bai ƙara tunkarar ta. Tsakanin mata da miji sai Allah. Nan kuma suka shirya tamkar a da abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Khalifa bai ƙara gigin ta yadda zancen ba, duk da cewa yana nan akan bakansa, sai ma ya tsiri rashin sakin aljihu. Duk sanda ta taɓo shi da zancen wani abu, nan da nan zai marerece ya hau kiran babu. Abin tausayi, nan kuwa za ta shiga lallaɓa shi tana ba shi haƙuri, tana mai nuna tsantsar tausayinsa. A ƙasar ranta kuwa ta fara kokawa da wannan rayuwa ta talauci. Ko kusa bata taɓa burin irinta ba, sai dai kuma babu yanda ta iya, ko babu komai so ya girme wa tunaninta, wanda ya sa ta kasa sarrafa zuciyarta da ta girma da sanya ya Khalifa. Har ta kai gajinta za ta iya aurensa a yanda yake. Ko babu komai idan tana kallon fuskarsa za ta ji daɗi da sanyi a ranta. Shiru shiru babu kayan haihuwa babu alamunsu. Ta kasa haƙuri har wataran suna zaune ta dube shi. Yaya Khalifa, nan da sati fa zan shiga watan haihuwa, na ji shiru daga gare ka kuma. Ya sha murgami da dubanta. Game da me kenan? Cikin sanyin jiki ta ƙara tausasa murya, don kuwa san bata buƙatar ɓata ransa. Kayan amfani na jariri da uwa. Ya ja guntun tsaki. Ina yake so na sanya raina ne, Sauda? Kina kallo dai abin da za mu sanya a cikin ma wahalar sa muke. Kina kuma kallon yadda rayuwar ke jigata ni. Wa yake ta kai ana ta kaya? Ta ji ciwon maganganunsa sai dai toya ta iya. Ta lura banda danne-dannen waya babu abin da ke gabansa a lokacin. Ka yi haƙuri, sai dai wannan wajibi ne shi ma idan ya kasance. Hannu ya ɗaga mata fuskarsa cike da damuwa wadda ya ƙirƙiro a lokacin. Ya ishe ni haka Sauda, kina ƙara min damuwa alhalin komai ke ce sila. Da a ce za ki bi shawarata da duk ni da ke mun huta. Mun hayayyafa haka nan yaran mu za su taso cikin gata da sukuni. Ki bar ganin kamar ina da makamin samun aiki. Takarduna ba su yi wani kyau da zan samu aiki mai kima ba wanda ya wuce na kashiya. Idan ma zan samu kenan. Na yadda lalle ba kya so na Sauda tunda har ba kya son ganin ci gaba na. Yana kaiwa nan ya miƙe a sanye fuskarsa ɗauke da damuwa wacce ninka ta fiye da ta farkon. Ficewa daga gidan gaba ɗaya. Menene wuyar a ciki? Lalle ke ɗin nan wallahi baki da wayo ko kaɗan ma. Faɗin Hanifa kenan a lokacin da Sauda ta labarta mata abin da ke faruwa. Ta yi tsayi tana duban ta kawai baki saki. Hanifa ta kirkire da dariya. Amma wallahi sai in ce ke banza ce Sauda. Kuɗi fa ake magana hajiya. Yaya Khalifa fa ya fi ki gaskiya. Kar ki duba komai Sauda, dan baki san yadda kika koma ba ne wallahi da a guje zaki amince. Kin rame sosai, kin dasashe Sauda. Ji kayan ɗakin ki fa, ki tuno kayan ɗakin sa'a. Wallahi kin gani nan ta nuna kirjinta da yatsa. Babu abin da zai kai ni ga auren talaka. Wannan shine babban ganganci. Ji fa suturar jikinki Sauda. Ko ni da ban yi aure ba na fi ki suturar kirki. Sauda ta sauke ajiyar zuciya. Ko da a ce bata yi na'am da zantukan Hanifa ba, to fa maganganun sun sanyaya mata jiki. Hanifa ke ma bayan yayi Khalifa zaki bi? Hanifa ta gyaɗa kai, tabbas kuwa, dan dai baki san yadda rayuwa ta koma ba. Ke yanzu baki tsoron tunda ya soma hakan ya auro ɗiyan masu kuɗi ya dinga wulaƙanta ki? Ki dai yi tunani. Maza suna wuyar samu a wannan rayuwa musamman irin su ya Khalifa ƴan kwalisa. Banda abinki ma, me ya Khalifa zai nuna wa man? Babu ta inda ya kamo shi, ta fuskar kyawu da na kuɗi da aji da komai. Hararar da Sauda ta bi ta da shi ne ya sanya ta dariya. Oh, ashe ba kya son jin aibin mijinki ko? Ni na wuce amma dan Allah ki tunani sosai. Sauda ta gyaɗa kai, bata ko iya miƙewa ballantana ta yi mata rakiya. Hakan bai damu Hanifa ba ta fice. Rana haka ta wuni cike da damuwa da tunane-tunane, duk iyakar tunani da hangenta, ko kusa bai sa a lokacin ta samar wa kanta mafita ba. Khalifa bai shigo gidan ba sai wajen 11 dare, hannunsa riƙe da leda. Ita kanta a lokacin ba ta yi bacci ba sakamakon abin da ya tsaya a ranta. Ya miƙo mata ledar, ta bi ledar da fuskarsa da kallo. Riga ce sai audugan mata. Ki adana kafin mu ga abin da hali zai yi. Ta gyaɗa kai kawai, da kyar ta iya buɗe baki ta yi godiya. Bayan kwana biyu, iyayen Khalifa suka kira shi game da yadda za a yi kayan haihuwa. Ya nuna ba kuɗi a hannunsa. Kallon tuhuma kawai mahaifinsa yake bin shi da shi, sai dai bai ce komai ba. Shikenan sai a yi a nan ɗin, amma ka ƙoƙarta ko yaya ka kawo wani abin cewa gwaggwansa. Ya gyaɗa kai yana sosa ƙeya, ya amsa da to gami da godiya, lokaci guda yana ƙoƙarin kaucewa idanun mahaifinsa, wanda kawai shi ɗin yake kallo. Har ya fa wajen bai ce mishi uffan ba, sai bayan tafiyar sai girgiza kai cike da damuwa. Ina tausayin rayuwar yaron nan, ban san me ya ɗauki kansa ba. San babu abin da ya sa a gaba sai wasa da aljihu, bai san adani ba. Inda suka bambanta da Ismail kenan. Wannan magana ta yi wa Gwaggo Maryama ciwo. Karo na farko kenan tsawon wancan lokacin da wani ya buga Ismail ya yi mata zafi. Ganin abin da mijinta na neman yawaita, kusan koyaushe ba shi da aiki sai koɗa Ismail, gami da ya ba wa halayyarsa, a dalilin kenan da ya sa ta tanka. Ai fa babu mai yin daidai a wajenka sai Ismail, ko kusa baka taɓa ganin ƙoƙarin yaron nan.
Mu gode wa Allah da ya shirya mana shi har yayi aure ba yawan ashararanci ba. Amma a ce baki ba zai taɓa furta alkhairi ga ɗanka ba, sai wani can da ba. Mugun kallon da ya bi ta da shi da ya sala kashe bakinta, sai fa mahuci take dan ɓacin rai. Tabbas ranta ya soso, har ta ji tana mai jin haushin Ismail. Maryama, ke ce ko dai wata aka canja? Me yake son ki nuna min? Ina nuna fifiko tsakanin ɗanki da Ismail? Ashe dama kina ɗauka cewa akwai wani bambanci tsakaninsu a wajena? Shakka babu kin bani mamaki da har idanunki suka rufe akan ɗanki. Ta fusata da maganganunsa, ko kusa bata ji zuciyarta ta sako daga takaicinsa ba. Nan take ta ji ta tsani Ismail, har ma shi ɗin ya tunzura tunaninta. Ta soma hangen kamar dai Malam Zakari ita ma ɗin bai ɗauke ta yadda ya ɗauki innarsa Ismail ba. Ranta ya ƙara tunzura. Eh, daman ai zaka ce haka, alhalin gaskiya a bayyane take. Ko yanda kake ƙoƙarin kyautatawa Asma'u ba ka yi min hakan. Ransa yayi mugun bacin da har fuskarsa ta nuna. Nan kuma kika koma ko? Ta kaura kanta tana huci, babu ko alamar da na sani tattare da ita. Ya miƙe kawai bai ce uffan bai batta. Ta bi bayan shi da kallon harara kawai. Dama ai wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Dama makwabta sun faɗa mata tafi a sannu. Ba a ɗaukar mutum har haka sai ya cuce ka nan gaba. Musamman Asma'u da har yanzu da sauranta bata tsofe ba, amma ta ƙi ji, gashi nan ai tana gani a ƙasa. Tunda har Malam Zakari bai ganin laifin Ismail sai na ɗanta a komai kuwa. Duk da iyakar ƙoƙarin da ɗan nata yake don kyautata musu da kuma jajircewa wajen neman na kansa. Ko zan ɗau mataki, ta faɗa a kubule kafin ta miƙe ta hau aikace aikace. Inda ta tsira wa Sauda idanu wacce ta zo domin gaishe ta, ita kuwa Sauda sai yaƙi take zubawa. Karima wacce ta addabe ta da zancen za ta zo mata idan an yi hutun makaranta, inda ta katse Karima. Uwar surutu, maza karɓi ki amso mata ruwan sanyi da kunun aya a gidan sunana. Tana dariya ta karɓa ta fice. Sauda ta bi ta da kallon baki da damuwa, kafin ta maido dubanta ga inna ta saka mata murmushi. Inna wacce ta kammala nazarinta ta dubi ta duba na tsanaki. "Yar inna, ciwo kika yi ne? Gaba ɗaya kin rame kin dasa shi." Ta yi dariyar yaƙi, ko ɗaya inna ta, sai dai ko dan na kusa sauka ne ya sa hakan. Ina yayi Ismail? Inna ta jinjina kai, yana kasuwa, kin san ma ya kusa kai kuɗin aure fa. Ta gyara zama, take ta ji farin ciki ya mamaye zuciyarta ba kamar sanda ta shigo ba. Haba, wace yarinya zai aura? Ai ba shi da wacce ta wuce Munira. Saboda ta jinjina kai, Munira diyar kanwar Inna Sajiya ya ce, ta faɗa da fara'arta. Kai amma na ji daɗi, Allah ya sa a yi muna raye. Amin. Inna bata ƙara takura mata kanta sanan mata damuwarta ba. Bayan ta ci abinci ta huta, lokacin Karima ta wuce makaranta dan kanta ta dube ta. Inna ta, daman idanun nata na kan diyar tata. Na yar inna. Sai ta yi shiru kanta na ƙasa kafin kuma ta ɗago su. Hawayen da inna ta gani ya sanya ta buga salati cikin fargaba ta jefe ta da tambaya. Haba, ni da ma jikina ya bani akwai wata a ƙasa. Faɗa min menene damuwar ki inna? Me ya haɗa ki da shi Khalifa? Ta share fuska. Daman abin da ya kawo ni kenan, dan ke kaɗai ce zaki ban shawarar da zan aminta da ita. Tiriyan tiriyan ta shiga labarta mata abubuwan da ke faruwa har ma da irin shawarar Hanifa gare ta. Ga mamakinta, maimakon ganin yanayin damuwa shimfiɗa saman fuskar innar tata, sai ta ga saɓanin tunaninta, sai ma wata annashuwa da take tana faman washe haƙora. Sai ta saki baki tana kallonta. A take ta ci bargabarta ta kau, sai kuwa tsananin mamaki da ya cika zuciyarta. To menene? Cewar inna. Menene? Sauda ta maimaita tana binta da kallon mamaki. Inna ta dafe cinyarta tana mai fiddo idanu fuska a sake. Ke saurare ni da kyau. Wannan san bai zama wata illa ba. So nawa mata ke auren kisan wuta kuma su dawo ga tsofaffin mazajen su? Me kika ya faru? Kake sake wannan ya dame ki har ki sanya kanki cikin damuwa. Khalifa yaron nan ya fi ki hange. Ke baki ga irin abin arzikin da yaron nan Mustapha ke yi wa yayanki ba. Dan ma shi Ismail din yana kaucewa kamar bai san daɗin arziki ba. Saboda ta girgiza kai ta furzar da huci, tana mai limshe idanu ta buɗe sai ga hawaye. Haba inna, haba dan Allah, baki san yadda Mustapha nan ya tsane ni ba. Idan kin cire duk wannan ma da wani ido zan dubi matarsa mai mutunci. Ta yaya kuke ganin shi Mustapha zai amince da wannan wasan kwaikwayon? Inna ta tsaya kawai tana dubanta, duba irin da baki da wayo. Ita kam ta kudirce muddin Sauda ta auri miji kamar Mustapha, shikenan babu ta yadda za a yi ta aminta da fitowarta. Ta shiga kenan kuma zama daram. Ta saki murmushi gami da dafa hannunta. Wannan duk mai sauƙi ne. Ki sanarwa da kalifan amincewar taki. Na tabbata shi da ya soma ya san ta yadda za a yi shirya komai. Sauda ta girgiza kai. To inna, amma a addini ke karki ishe ni. Kada Allah ya saki yanda ake so din. Ki je ki kare a rayuwar talauci, rayuwa mai cike da kunci da rashin yanci Saudatu. Ai ga nan misali ce a gare ki. Kina dai ganin yanda ƴan uwana da dangin ubanku suka maishe ni ba komai ba, duk a dalilin bani da shi. Da a ce ubanku ya mutu ya bar min dukiya, ai da duk hakan bata kasance gare mu ba. Shikenan zan bar ki je ki tunani, za ki gano manufan mu. Daga wannan inda ta miƙe ta kama sabgarta. Ido kawai sau da ke bibiyarta da shi tana nazarin maganganun su. Inna bata ƙara tayar da zancen ba. Ko da Ismail ya dawo ƙwarai yayi farin ciki da ganinta. Sun sha hira a lokacin tamkar kasa rabu. Sai bayan magariba ta shiga ta gaida Goggo Maryam da Malam Zakari. Sama sama goggon ta amsa, don kuwa zuwa wannan lokacin ta soma hawa kan zugan mutane na cewa Asma'u za ta aure mijinta wataran. Har ya zamto ta soma dasawa ranta kiyayya duk wanda ya shafe su. Daidai da yawan zuwa gidan inda da take ta rage, duk da cewar har lokacin su inda ba su dago komai ba. Jiki a sanye sau da ta fice. Ismail da Karima suka riƙe ta har gida sannan suka juya. A wannan daren haka ta kwana sake-sake, daga maganganun Khalifa sun faɗo mata, sai na Hanifa aminiyarta, sai kuwa na mahaifiyarta. Duk waɗannan shaƙiƙai ne, na yi amanna cewa babu mai cutar da ke a cikinsu, babu mai baki gurguwar shawara. Na tabbata babu wani cikinsu da ya kasance maƙiyinki, ki amince kawai.
Zuciyar take mata wannan taɗin. Nan da nan ta ji ta aminta da hakan. Ta yadda za ta bi sarrin mijinta idan har rayuwarsa za ta yi kyau. Ke yanzu ba kiya tsoron tun da ya so ma ka auro ɗiyan masu kuɗi ya dinga wulaƙanta ki? Magana Hanifa ce ta faɗo ranta wanda ya sa ta ji wata irin faɗuwar gaba. Take ta miƙe zaune tana numfarfashi. Ta dubi kalifanta da ke kishin gida saman kujera mai zaman mutum biyu. Yana da nadin nasa a waya yana buga murmushi. Nan take ta ji wani mugun kishi ya ciyo zuciyarta. Kwalla ta tare a cikin idanunta, ta miƙe gami da nufar gefensa ta zauna. Yayi saurin ajiye wayar saman hannun kujera yana dubanta da yaƙi saman fuskarsa, mai nuni da rashin jin daɗin katse shi da ta yi. Ta kasa ɓoye kukanta, kawai sai ta soma da ƙarfi. Cikin sauri ya riƙo fuskarta. Menene haka Sauda? Me ya ɓata ranki? Ta dube shi tana shishsheka. Dan Allah ya yi Khalifa, kada ka yi min kishiya. Wallahi na amince zan auri man in dai hakan zai dawo da walwalar ka gare ni. Dan Allah ba na so kana hira da 'yan mata. Kasa gaskata abin da kunnuwansa suka ji mishi yayi. Baki a washe miƙo kunnensa daidai bakinta. Me kika ce Sauda? Ta ƙara maimaitawa. Ba shi da ya rungume ta cikin tsantsan farin ciki har sai da ta ji jikinta yayi sanyi. Kada ya ce wannan yana nufin yayi Khalifa baya kishinta. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Sauda ta amince da shawarar mijinta Khalifa. Za su yi auren kwangila da Mustapha har ta haihu da shi kafin ta dawo gare shi. Shin ta ya kuke ganin Mustapha zai aminta da wannan zancen? Ku kasance da ni a jibi inda zan kawo muku kashi na 5 inda za ku ji yadda aka yi aka haihu a ragaya. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa, haka zalika ku ci gaba da sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.